أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasinmu na 13 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan tara, miladiya ta 2022, a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. A satin da ya gabata, idan ba ku manta ba, muna karanta wasu kurakurai, musamman abin da ya shafi kurakurai a cikin fi auqatis sala, lokutan sallah. Mun yi na farko da na biyu da na uku, wanda la khilafa fiha, kurakuran da babu saɓanin malamai a ciki. To sai aka kawo, bayan an kawo da yake la khilafa fiha, na uku shine alqawlu bi anna waqtal isha mumtaddun lil fajr. To a cikin sa muke, za mu tashi was-sawabu thabit. Ko was-sawabu thabitu huwa anna waqtal isha yamtaddu ila nisfi al-layl al-awsat wa laysa ila al-fajr, li qawlihi alayhi salatu wassalam: waqtu salati al-isha ila nisfi al-layl al-awsat, wa fi riwayatin ila nisfi al-layl. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: أخر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء إلى نصف الليل. الحديث. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالصلاة، معناه لأمرتهم إلى أن يؤخروا العشاء إلى ثلث الليل أو نصفه. فهذه الأحاديث وغيرها مخصصة ومحددة لوقت العشاء. ولحديث أبي قتادة قال ابن حزم: قول مالك والشافعي إن وقت المتعة يمتد إلى طلوع الفجر فخطأ ظاهر، لأنه دعوى بلا دليل وخلاف لجميع الأحاديث الصحيحة. Malaki cewa والصواب الثابت, abin da yake na daidai wanda ya tabbata, huwa anna waqtal isha, haƙiƙa lokacin sallar isha'i tana ƙara ko kasa sai ya rage. Anna waqtal isha, haƙiƙa lokacin sallar isha'i shi ne yamtaddu ila nisfil laylil awsat, yana kaiwa zuwa rabin dare wanda yake na tsakiya. Walaysa ila al-fajr, ba wai ana nufin zai kai har zuwa lokacin sallar asuba ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin sa sallallahu alaihi wasallam da yake cewa waqt salatul isha ila nisfil laylil awsat, lokacin sallar isha'i yana kaiwa zuwa rabin dare wanda yake na tsakiya. Alhadis, zuwa ƙarshen hadisi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ila nisfil layli, zuwa rabin dare. Wa an Anas radiyallahu an qala, ya ce akhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salatal isha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha'i ila nisfil layli, zuwa rabin dare. Wancan hadisin da muka karanta shine aka ce Da ya jinkirta sallah din raqada sibyan ko raqaba, ma'ana raqadan nisa wa sibyan, mata da yara sun ma kwanta, sannan sai ya fito wa ra'suhu ya qaturu, kansa yana ɗagar da ruwa na yana nuna cewa ya Allah a wannan lokaci. To a nan ma aka ce a wannan hadisi na Anas, manzo Allah sai ya jinkirta wannan sallar isha'i din ila nisfil layl, har zuwa rabin dare. Ba a ce ilal, ma'ana ba a ce ilal fajr ba. Wa ana bi Hurairah radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati, ba da kan tsananta akan al'ummata ba, la amartuhum, da na umarce su, an yu'akhiru al-isha, da su jinkirta sallar isha'i, ila sulusul layl, zuwa ɗaya bisa ukun dare, au ila au nisfihi, ko kuma zuwa rabinsa. Fa hadhihi al-ahadith, ya ce waɗannan hadisai, wa gairuha, da wasu su, mukhassasatun wa muhaddadatun li waqti al-isha, suna keɓance, suna iyakance lokacin sallar isha'i. Wal hadisi Abi Qatada, da kuma hadisin shi Abi Qatada. Saboda haka sai Ibn Hazm yake cewa qaulu Malik wa Shafi'i, faɗin Imam Malik da Shafi'i, inna waqatal mut'ata, haqiqa sallah mana haqiqa lokacin sallar isha'i ita ce mut'a ko al'atama kai, inna waqatal atamata, haqiqa lokacin sallar isha'i, yamtaddu ila tulu'il fajr, yana kaiwa zuwa lokacin sallar alfajr. Yace fa kada'un zahir, wannan an sun dan samu kuskure wanda yake a bayyane, faɗin Malik da Shafi'i, li'annahu da'awa bila dalil, domin da'awa ce wacce babu dalili, wa khilafun li jami'il ahadith sahiha, kuma ya saba wa dukkanin hadisai wanda suke ingantattu. Wannan shine maganar da shi Ibn Hazm ya faɗa cikin Muhalla. Qala Ibn Hajar, shi kuma Ibn Hajar yake cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce ma'anahu, ma'anarsa shine waqtu, ma'ana waqtu li ada'iha iktiyara, lokacinta da ake gabatar da ita wanda yake lokacin da yafi zaɓi, ma'ana muhtarinta, lokacin da aka fi so ka gabatar da ita, to shine wannan lokacin daga lokacin haya kai zuwa ɗaya bisa ukun dare ko kuma zuwa rabin dare. Wa ammal jawazu shine fayamtaddu ila tulu'il fajr, amma halacci shine zai kai zuwa wannan kullowa alfajr, li hadisi Abi Qatada al-mazkur, saboda hadisin Abi Qatada wanda aka ambata a baya. Wa qala isda amana Istakari yake cewa shi wannan Istakari shine Abul Qasim Ibrahim Muhammad Karkaki. Yake cewa iza zahaba nisfil layl, idan rabin dare ya tafi, sarar qada, wannan sallar da za a gabatar ta isha'i a wannan lokaci ta zama ramuwa, tunda yau nisful layl ya wuce. Dama ɗaya bisa ukun dare yana cikin lokacinta ɗaya, ma'ana daga dare zuwa rabin dare duk lokacinta ne, amma kuma in ya wuce nisful layl ya shiga qada, wannan sallar ta shiga ramuwa. Shine abin da Istakari ya faɗa. Ƙala sai ya ce wa dalilul jumhur, dalilin jumhurin malamai, hadisa Abi Qatada al-mazkur, shine hadisin Abi Qatada wanda aka ambata. Wani hadisi ne wannan makaranta a baya? Ba zai faɗa mana hadisin Abi Qatada? Yace to dalilin jumhurin malamai shine wannan hadisin Abi Qatada wanda aka ambata. Qultu, sai nace wa umumu hadisi Abi Qatada, gamewar hadisin Abi Qatada, makhsusun bil ijma'i fi sabaqa, ma'ana fi subhi, ya keɓanci ijma'i da aka yi a cikin sallar asuba. Wala qawlu Shafi'i al-jadid fil maghrib, abu zancen shi kuma Imamu Shafi'i wanda yake sabo An yi magana ne akan sallar magariba shi kuma maimakon sallar isha'i, kamar yadda ya zo a cikin alkwata. Sannan yake cewa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa falil Istakhari an yaqula innahu makhsusun bil hadith al-mazkur hadith Anas. Yace shi Istakhari ya faɗi cewa innahu makhsusun bil hadith al-mazkur, wannan magana ta keɓanci hadisin da aka ambata ne, ai hadisi Anas kenan, hadisin Anas wanda makaranta yanzu ko. Allah ya ce al-mazkur wa ghairi, wanda aka ambata da wani sa, min al-ahadis, daga cikin hadisai, bil isha'i, a cikin sallar isha'i suke magana. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Warada ala qawli Abi Barzata, sannan yayi radi akan zancen Abi Barzata radiyallahu anhu, ya ce kana nabiyyu yastahabbu ta'khiruha, annabi ya kasance yana son a jinkirta ta. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa walaysa fihi tasrihun muqayyadun nisfil layl, babu wani a cikin wannan hadisi, babu wani abin da yake ya zo a fili, abin da aka keɓance, aka iyakance, aka ce a kai haɗi zuwa nisfin laili. Lakin ahadisu ta'khir wa tawqit, ya ce sai dai hadisan da suke nuna wannan jinkirtawa din da ma'ana da sanya lokaci, lamma ja'at marratan muqayyadatan bisulusi wa ukhra bin nisfi, wani lokacin da suka zo suna masu ƙayyadewa za a kai ɗaya bisa ukun dare, wani lokacin kuma sai suka zo zuwa nisfin layl. Haka hadisan suka zo, sun ce ila nisfin layl, wasu sun ce zuwa sulusun layl. To sai ce kan ni amana kan nisfi, kana nisfu gayatat ta'khir. To a wannan lokaci sai ya zamto ka kai zuwa ɗaya bisa mana zuwa rabin dare, shine ka kai matuƙa wajen jinkirtawa. Walam arafi imtidadi ta'khir, ya ce ni bana ganin za a ƙara lokacin na wannan jinkirtawa ya wuce wannan ɗaya bisa mana rabin daren. Walam arafi imtidadi waqtil isha, walam arafi waqti mana imtidadi ila tulu'il fajr, ya ce bana ganin za a ƙara lokacin wannan isha'i din ya kai zuwa tulu'il fajr. An gane? To shine magana da ya walam arafi imtidadi ta'khiri, bana ganin cewa za a sake jinkirta lokacin sallah ya wuce rabin dare. Walam ara fi imtidadi waqtil isha ila tulu'il fajr, kuma bana ganin cewa za a ƙara wannan lokacin sallar isha ya tsawo har ya kai zuwa bullowa alfajr. Yace hadisan sahihan yasbutu, ban ga wani hadisi wanda yake ya tabbata ingantacce ba wanda yake faɗa haka. In gane ko? Wa qala Shawkani, Imamu Shaukani yake faɗa, yake cewa wa qad sarraha an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu laula an ashuqa ala ummatihi, laula an yashuqa ala ummati. Yace hakika annabi sallallahu ya bayyana cewa ba dan kada ya tsananta wa al'ummarsa ba, kada ya tsananta ga al'ummarsa, la akharaha ila nisfi layl, to da ya jinkirta wannan sallar isha'i din har zuwa rabin dare. Fadalla zalika ala annaha fi zalika alwaqti afdalu, saboda haka sai hakan yayi nuni akan cewa yinta a wannan lokacin shi ya fi falala. Mun yi magana a baya cewa idan za ku haɗu kenan ku yi jami'i ko? Aka ce to sallar isha'i sai ƙarfe 11 za a yi ta, ko 11:30 yau ko? In kun yi ittifaqi masallacin za a fito shi kenan sai. Amma ba za ka ce ka fake da wannan hadisin ba ka ki zuwa jami'i. Ka ce ai annabi ya ce ba dan kada ya tsananta a ummarsa ba, da ya umarce su da yin sallah har zuwa ko rabin dare ne ko ɗaya bisa ukun dare, bari in ki zuwa jam'i sallah na tashi na yi wannan lokacin. Ka kai asarar jam'i. Shi ma wancan ai kamar yadda muka faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jinkirta, kuma ga sahabbai da ana jira, wasu ma sun fara bacci ko a ruwa da aka faɗa har kawunan su ma sun fara dunkufawa suna ta gyangyaɗi, ya fito mata sun yi bacci da yara. Ya ce ba dan kan tsanantawa al'umma ta ba da na umarci su da yin wannan sallah a wannan lokaci.
Shi yasa ana yake cewa ba dan annabi kai tsananta a al'ummarsa ba, da ya jinkirta wannan sallar isha'i zuwa nisfin layli, rabin dare. Wa dalla zalika ala annaha fi zalika lokaci afdal. Hakan sai ya nuna cewa yin ta a wannan lokacin shi ya fi falala, wa annahu waqtun laha, kuma lokacin ta ne. Bal warada ma yadullu ala anna waqtaha ila an yazhaba amatul layl. Yace har dalili ma ya zo da yake nuna cewa lokacin wannan isha'i din yana kaiwa ila an yazhaba amatul layl, har zuwa lokacin da mafi yawan dare zai tafi, shine ai aksaru kenan ko mafi yawan wannan dare. Yace wanzurul majmu' wa bidayatul mujtahid wa sayl al jarar wa darar al bahiya wa sharhiha ko. Wannan shine magana da malamai suka yi, suka ce a ɓangaren jinkirta isha da aka ce ana so a jinkirta ta, ko dai ya zamto an jinkirta ta zuwa ɗaya bisa ukun dare, ko kuma a jinkirta ta zuwa daga dare zuwa rabin dare, ma'ana bayan lokacin sallar isha a kai shi zuwa rabin dare. Wannan shine kaiwa matuƙa ka jinkirta isha'i kenan. Amma da zarar ya ɗora akan rabin dare, wannan kuma ya fita daga lokacin sallah ya koma ramuwa. Ta'kiru salati hatta yakhruja waqtuha amdan, jinkirta sallah har lokacin ta ya fita ana sane, wanda ma yana daga cikin kuskure na huɗu kenan. Yace ittafaqa al-ulama ala anna qada'a as-salah wajibun 'ala an-nasi wan na'im. Malamai sun yi ittifaki akan ramuwar, ma'ana ramuwar sallah. Ramuwar sallah wajibi ne akan annasi mai mantuwa, wan na'im da mai bacci. Malamai sun yi ittifaki akan wannan. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin sa manzo Allah sallallahu da yake cewa innahu laysa fil nawmi tafridun, cewa hakika a cikin bacci fa babu wulakantar da sallah, babu a cikin kai sakaci sakaci ko ka wulakantar da sallah, babu wannan. Innama tafriqu fil yaqabati, kadai wulaƙanta sallah ne da kin yinta yana kasancewa a lokacin da kake farki. To sai a ce wane ya wulakantar lokacin sallah har ya fita bai yi ba. Fa iza nasiya ahadin salatan, idan wani ɗaya daga cikin mutane ya manta wata sallah, aw nama anha, ko ya bacci game da yinta, bai yi ta ba, bacci ya ɗauke shi, wal yusalliha idza zakara, zai sallace ta idan ya tuna ta, ko kuma idan ya farka kenan ko in bacci ne ya ɗauke shi, lokacin da ya farka sai ya je wannan sallah ɗin da bai yi ba. Haza li wujudil uzri shar'i, wannan ba ana magana ne saboda samuwar uzuri na shari'a wanda shari'a ta karɓe shi. Malamai sun yi ittifaki akan wajibi ne a rama sallah, ma'ana mai bacci da mai mantuwa su rama sallah idan har wannan uzurin ya gushe. In bacci ne an farka a je a yi sallah, in kuma mantuwa ce an tuna a je a yi sallah. Wannan malamai sun yi ittifaki akan wannan saboda samuwar dalili na uzurin wannan shari'a. To sai kuma ɓangare na biyu, amma tariku salati amdan, amma wanda ya bar sallah yana sane, nuna uzurin shar'iyyin, amma babu uzuri na shari'a, ila an kharaja waqtuha, har zuwa lokacin da lokacin ta ya fita. Faktalafa al-hukmu fihi, hukunci ya ma'ana ya saba a cikin wannan. Wasu sun ce kaza daga cikin malamai sun ce kaza, hukunci ya saba a cikin wannan, wancan ba saɓani, wannan kuma hukuncin ya saba. Fa zahaba al-jumhur ila annahu ya'thamu, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan bawan Allah yayi sabo, wa anna al-qada'a alaihi wajibu, kuma ramuwa akan sa wajibi ce, duk da bai yi ta akan lokaci ba ko lokacin ta ya fita saboda sakaci, yayi babban sabo, ma'ana yana cikin alkaba'ir. Sannan kuma wajibi ne sai ya rama wannan sallah ɗin. Wannan magana jumhur kenan ko? Sannan wata haba Ibn Hazm, Ibn Hazm ya tafi akan cewa wa Ibn Taymiyya da Ibn Taymiyya wa gairuhuma da wasu su ila adamil qada'i, zuwa akan cewa ba zai rama. Wa alai bi kasrati tanafful, abin da yake kansa shine yawaita nafila, yawaita nafila. Su suna ganin ma in ya rama ya bata kansa, ba zai iya biyan abin da ya bari har sallah ta wuce da ransa da lafiyarsa yana sane, saboda ganganci da sakaci har lokacin sallah ya fita yana ji yana gani.
Suka ce to kan ma ya saki ya rama wannan sallah din. Abin da yake kansa ya yawaita yin nafila. Waƙa sai ya ce wa qad wafa bi zalika bir raddi wal hujjati Ibn Hazm ma maktasarahu. Yace to amma haƙiƙa yayi raddi da hujja shi Ibn Hazm a cikin abin da ma maktasarahu, abin da aka taƙaito shi. Shi kuma sai ya raddin sai yake cewa wa amma man ta'ammada tarka salati hatta kharaja waqtuha hadha la yaqdiru ala qada'iha abadan. Amma wanda ya nufaci barin sallah yana sani, shine man ta'ammada tarka salat, wanda ya nufaci barin sallah amdan yana sani hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita, hadha la yaqdiru ala qada'iha abadan. Wannan ba zai iya samun damar biyan ta ba har abada. Wa alaihi an yaksura min fi'lil khairat, abin da yake kansa shine ya yawaita ayyukan alkhairi, wa salatu tadawwi, da kuma sallar nafila, liyasqala mizanuhu yawmal qiyamah, domin mizanin ayyukan sa ya nauyi a ranar kiyama. Amma dai wancan ba magana wannan ko? To shine magana shi ma ya faɗi raddi da hujja ta shi Ibn Hazm ko shi ma ya kawo bayan Ibn Zahaba Ibn Hazm kenan ko magana Ibn Hazm yake magana da kuma Ibn Taymiyyah, abinda suka tafi kenan da wasu su ma daga cikin malamai. Yace dukkan wanda ya nufaci barin sallah har lokacin ta ya fita, to wannan fa ba zai iya biyan wannan sallah din ba har abada ko me zai. Abin da yake kansa ya yawaita ayyukan alkhairai da kuma sallolin taɗawuyi na neman lada, nafila kenan, liyasqala mizanuhu yawmal qiyamah, domin mizanin aikinsa ya nauyi a ranar kiyama. Wannan shine mataki na biyu na malamai ko magana ta biyu ta malamai. Wa qala Abu Hanifata wa Malik wa Shafi'i, Imamu Abu Hanifa da Malik da Shafi'i suka ce ya qadiha ba'da khurujil waqti, zai rama ta bayan fitar lokaci, dole zai rama wannan sallah ko bayan fitar lokacin ta ne. Wa qala ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, ma'ana fawailun azaba ta tabbata ko shine wani ko azaba kenan, narko ya tabbata lil musallin ga wasu masu sallah, allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda akan sallolinsu suke rafkana. Rafkana menene? Shine ta'akhiru salatan awqatiha, suke jinkirta wannan sallolin nasu akan lokutan su ba sa yi. Wa qala, sannan Allah ya faɗa, suka ce sannan Allah ya sake faɗa, fa khalafa min ba'dihim, suka saba a bayan su annabawan da aka turo musu. Khalifun saba wanda ya zanto ada'u salat, suka wulakantar da sallah, wata ba'u shahawat, suka bi sha'awa sha'awai da son zuciya. Fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za a jefa su a cikin algai, wani kwari ne a cikin wutar jahannama, wani waje ne na musamman a cikin wutar jahannama za a jefa su saboda mai wulakantar da sallah. Falau kana al'amidu li tarki salati, sai suka ce to da ya zanto wanda ya bar sallah yana sane, mudrikan laha ba'da khuruji waqtiha, ma'ana zai riske ta bayan fitan lokacinta, lama kana lahu alwayl wal ghayb, to da bai kasance a tare da shi akwai wannan narkon ba ko da kuma wannan wadin da aka faɗa. An gani? Falau kana al'amilu li tarki salati mudrikan laha ba'da khuruj waqtiha, da ya kasance wanda ya nufaci barin sallah yana sani zai iya riskan lokacin wannan sallah ko bayan fitar lokacinta, to lama kana lahu alwayl, da bai kasance an ce yana da wannan narkon azaba din ba, wal gayyu, da wannan wajen da za a jefa shi a cikin wuta. Kaga ba fa'ida faɗai aya kenan ko? To shine maganar da suka yi. Wa qad ja'ala Allahu li kulli salatin waqtan mahdudan, ma'ana mahdudan tarafain. Hakika Allah madaukin sarki Ya sanya wa kowace sallah lokaci wanda aka iyakance shi akan ɓangarori guda biyu, lokacin shigarsa da lokacin fitarsa. Lokacin shigar lokacin sallah kaza da lokacin fitarta. Shine waqatan mahdudan tarafai. Lokaci iyakan, ma'ana lokaci wanda ya zanto iyakantacce a ɓangarori guda biyu. Yadkhulu fihi ne zai shiga a wani lokaci mahadudin iyakantacce, wa yabdulu fi waqtin mahadudin, sannan yana lalacewa, ma'ana yana fita lokacin a wani lokaci wanda ya zanto iyakantacce. Fala farqa baina man sallaha qabla waqtiha. Babu bambanci tsakanin wanda ya sallace ta kafin lokacinta wa baina man sallaha ba'da waqtiha, da wanda ya sallace ta bayan lokacinta, duk ɗaya ne. Saboda me? Li'anna kilayhi ma salla fi ghairi waqti, domin kowanne daga cikin su ya yi sallah ne ba a cikin lokaci ba. Ko wanda ya sallah kafin shigar lokacin sallah da wanda ya sallah bayan sallah ta fita, ai duk ba a cikin lokacin sallah ya suka ce duk ɗaya ne, ba farka, ba bambanci. Walaysa ahaduhuma qiyasan ala al-akhar, babu wani qiyasi akan ɗaya daga cikin su da za a yi. Bal huma sawa'un fi ta'adda hududallahi, ya ce dukkanin su ɗaya suke a wajen iyakance dokokin Allah ko iyakokin Allah madaukakin sarki. Wal qada'u ijabun shar'iyyun, shi ita kuma ramuwa wajibi ne a cikin shari'a. Dole ka rama sallar da ake bin ko da ba a lokacin ta ba ne. Wannan shine magana. Sannan sai aka ce wa shar'u la yajuzu li ghayri Allah. Shi ita kuma shari'a, ka shar'anta wani abu a cikin addini baya halatta ga wani Allah. Wani ya zo ya shar'anta wani abu a cikin addini, ba mai shar'antawa sai Allah. Allah ne a shari'u. Fa in qalu hiya hiya qulna lahum, idan suka ce ita ce ita ce, sai mu ce da su fal amidu li tarkiha laysa asiya, wanda ya batta bai zamto mai sako ba. Fa in qalu laysa hiya allati amara Allah, idan kuma suka ce ba ita ce wacce Allah ya Umar, ma'ana ya umarni da ita ba. An gane? Qulna lahum, sai mu ce da su sadaqatu, kun yi gaskiya, tunda ba ita ce wacce Allah ya umarni da ita ba ko wannan sallah ai ba a wannan lokacin aka ce kai ba. Summa nas'aluhum amman ta'ammada tarka salah, to a wannan lokacin kuma sai mu tambaye su akan wanda ya nufaci barin sallah yana sani ba'dal waqti, bayan fitar lokacin sallah. Da'atun an ma'asiyatu, biyayya ga Allah ne kuma ko sabon Allah ne ko? Shine tambayar da za a yi. To tambayar da za a yi muku, wanda ya nufaci barin sallah yana sane ba wani uzuri na shari'a, wannan biyayya ga Allah ne ko kuma sabon Allah ne? Fa in qalu ta'atu, idan suka ce biyayya ne ga Allah, khalafu ijma' ahlul islam, sun saba wa ijma'in ma'abota musulunci gaba ɗaya, malaman musulunci sun saba musu. Wa in qalu ma'asiyatu, idan kuma suka ce sako ne, sadaku, sun yi gaskiya. Wa min al-batili an tanuba al-ma'asiyata an ta'a, ya ce yana daga cikin abin da yake ba daidai ba ka jingina abin da yake sabo a cikin da'a ko a cikin biyayya. Ga wanda sai yake nuna waɗannan kurakurai na jinkirta sallah har lokacin ta ya fita, wannan babban al'amari ne. Kuma mun ji magana wasu malaman da suka ce ma ba za ma ka iya biyan wannan sallah ɗin ba saboda munin abin da kai, saboda girman abin da kai. To na ake ja hankali ga masu jinkirta sallah maza da mata, musamman wanda suka zamto balagai, sallah ta wajaba a kansu. To ga narkon da aka faɗa. Allah ce fa wailul lil musallin allazina an salatihim sahun. Allah da kansa ya faɗa. Azaba ta tabbata ga wasu masu sallah. Kaga an kira su da masu sallah ko? Ba wai ba a kira su da masu sallah ba. Allazina an salatihim sahun su ne wanda suke jinkirta sallolinsu akan lokuta. Ba sa yin sallah, shine as-sahu din. Rakkana, ba sa yin wannan sallolin akan lokacinsu. An kira ta da sallah, to amma kuma azaba za ta tabbata a gare su. Can kuma an ce fa khalafa min ba'di khalfun ada'u salata wa tabu'u shawat fa sawfa yalqawna gayya, sannan za a jefa su wannan kwari din. Wani department ne ko department ne na wutar jahannama ko aka ware wani ɓangare, za a ce to za a saka su.
Iya wannan azaba ce ta masu wulaƙantar da sallah. Wulaƙanta sallah iri-iri ne. Ko dai ya zamto ba ka yanta akan lokaci, sai lokacinta ya fita. Wannan wulaƙanta sallah ne. Ko ya zamto kana yin sallar yadda ka ga dama, kana burbura ta, kana zuwa kana a naqratul dik. A zamanance shine a me a'a ya baki ko ba yawa sai zunubi ko ba sai zunubi. To irin wannan kenan ko kuma me ya baki ba yawa ba lada. To ina za ka samu lada ko? To shine aka ce wannan shine abin da za su samu na ma'asiya na sabo. Kaga wanda yake sai ya daina kenan. Shine amfanin jin kuskuren da mutum yake yi sai ya gyara. Da zarar an kira sallah da abin da kake yi sai ka bari, ka je ka amsa kiran Allah. An ce Allahu akbar, Allahu akbar ko Allahu akbar. Idan akwai mai girma Allahu akbar min Allah sama yake da shi kowa. Shi yasa aka ce akbar din ko ala wazan af'al, mubalaga kenan. Idan akwai mai girma Allahu akbar min bashi kowaye bar umarninsa, tashi ka je ka amsa umarnin akbar mafi girma. Ashhadu an la ilaha illallah ko ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai aka ce mai hayya ala salat, ku taho zuwa sallah, ku taho zuwa sallah. Hayya ala fala, ku taho zuwa samun rabauta. Rabauta ake kira. To kaga mai neman rabauta ai zai bar da abin da yake je amsa kiran Allah. In ka ji kiran sallah kiran Allah ne. To duk wani kira da yake na mutane sai ka bar shi. Duk abin da kake ya shiga haramci, ko karatun Qur'ani kake ajiye shi, rufe shi, ba mai wucewa ba ne. Akwai lokacin ibadu wanda suke muwaqqat, wanda aka samu ya musu lokuta, wanda daga lokaci kaza suke shiga, lokaci kaza su fita. Karatun Qur'ani a lokacin sa baya wucewa ko? To sai ka rufe, in ka je kai wannan ibada mai lokaci, sai ka dawo ka duwar karatun Alqur'ani, saboda shi lokacin sa baya wucewa. Za ka iya da safe, da rana, da daddare, kowanne lokaci, da yamma, sallah ta ga dama za ka karatun Qur'ani. Amma sallah misali azhar tana da lokacin da yake shiga, tana da lokacin da yake fita. Ba za ka ce ai karatun Qur'ani nake ba ko bari in na ƙarasa sai in je in sallah. Har wannan kuskure ne. Sai ka ajiye ka zo ka yi wannan sallah ɗin. Wannan shine kurakurai na jinkirta sallah akan lokacinta. Akwai narko mai yawa, mai ma'ana mai tsanani ga masu wannan jinkirta sallah tsakanin a haɗa azahar da al'asar, magariba da isha. Wani ma guda biyar ɗin zai haɗe ko kuma ya haɗe guda huɗu. Asuba dama na ana gida, wala Allah ya fito ya yi ma, ko kuma baya ma asuba ɗin a jam'i, sai ya ƙarfe 8 yake tashi ya sallah asuba ko. Kaga akwai musiba kenan, wannan babban musiba kenan. A ce mutum baya samun sallar asuba ko sauran sallolin ma gaba ɗaya, namiji sai dai ya sallah shi kaɗai. Kaga akwai aibi kenan, akwai raunin imani. Aka ce wannan asqalu salati alal munafiqin salatul bayt fajr wa salatul isha ko mafi sallar da take nauyi ga munafikai shine sallar asuba da isha'i. Walau law ya'lamuna ma fihi ma ko la atau ma walau habwa. Da sun san abin da yake cikin su na alkhairi da lada, da sun zo ko da da rarrafe ne, ka rarrafo ka taho ka zo sallar asuba a jami'i da kuma sallar isha'i saboda alkhairin su. To wannan yana da kyau dukkan musulmi namiji ya dinga kiyaye lokutan sallah, kuma a jam'i, musamman a jam'i, ya samu jam'i tare da mutane, ya samu alkhairi, ladan jam'i. Aqdamul mu'azzinin, kurakuran masu kiran sallah. To shi ma nan sabon abu ne ko sai ga mutum kawai ya zo ba a sa shi ba, ko ya zo ya kunna speaker ya kira sallah, sai ka ji ina kamar ana suka, saboda kurakuran da yake da la'anin da yake ga wanda ya san larabci, sai ga abun ba kyau ba daɗi, sai ka ji kunya ma, kunya ta kama saboda lahani wajen wannan kiran sallah. Shi ma ilimi ne mai zaman kansa, kuma addini ne. Addini ne ake koyan sa ake, ba a shiga kai tsaye. Kamar yadda in za ka yi kasuwanci kake zuwa ka ce a bani shawara zan fara kasuwancin kaza, to me yasa aka raina addini shi kuma? Kowa sai ya zo ya shiga, sai ga kiran sallah ma ashhadu Ko wani sai ya ce ashhadu ko? Shin kaga yana istifhami kenan ko? Ma'ana na shaida ma kuwa? Kaga tambaya yake ko? Ka zo ka ce maimakon ka ce Allahu akbar, Allahu akbar ko? Allahu akbar. Zai ce akbar ko? Kaga ya ja wannan abin ko? Ya ba da wata ma'ana mummuna. Ashhadu an la ilaha illallah, ba za ka zo ka ce ashhadu ba ko ashhadu, sai dai ka ce ashhadu. Wannan shin din za ka mata sukun ko? Ashhadu an la ilaha illallah, ba za ka ce ashhadu. Kada istifhami ko? Ma shaida, na shaida da Allah ma kuwa, shine abin da kake faɗa a ma'anar. Ko kuma ka ce nashhadu ko? Wasu na cewa wai nashhadu a kiran sallah ko? To ya ce ka sa nunin jama'a ko nuni ta jami'i ba a sawa. Ashhadu, kai kake kiran sallah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka'idar larabci nunin tawkid ko ta'ati allazi ya'ti ba'daha yana kasancewa maftuhan ko? Abinda ya zo bayan nuna tawkid zai zamto an masa fataha. Ashhadu anna muhammada ko ba Muhammadu ba, ba Muhammadi ba. Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan ya zamto abin da ya zo a bayan ta an masa fataha, to wanda zai sake zuwa dan ma ake masa, shine ka'ida ta larabci. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ba za ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ɓata larabci. Ko kuma ka ce ashhadu anna muhammadur rasulullah, wal yazbil ko kaga ka daki hancin siwa yake ko malamin nahawu kenan ko ya haɗi zuciya saboda wannan ko saboda an ɓata ka'ida ta larabci ko. To wannan kenan, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan mai hayya ala sala ko ku taho zuwa sallah. Hayya ha'un ce karama, kada ka zo ka ce hayya ko hayya ala sala. Hayya ala sala, hayya daban, ala sala daban ko. Ku taho zuwa sallah, sai don ku hayya ala sala akwai ta usat a ƙarshe. Wannan sawon da za ta ko hayya ala sala. Sannan kuma hayya ala falah akwai ha karama. To sai ka bambance wannan. Wannan shine yadda ake yin kiran sallah. To za mu ji wasu kurakurai na wasu daga cikin masu kiran sallah. At-talhinu lahani, wa tadribu fil azan, da kuma tadribi a cikin kiran sallah zai baka ma'ana tadribi. Wa huwa min al-bida'i shai'a 'an al-mu'azzinin. Yace wannan yana daga cikin bid'o'i masu yaɗuwa daga wajen masu kiran sallah. Wa talhinu, abin da ake nufi da lahani shine huwa ziyadatu harafin, ka ƙara wani harafi wanda baya ciki cikin kiran sallah, aw harakatin, ko kuma wani wasali da za a ce harka, ka ƙara wani wasali da baya ciki, aw maddul kalimat, kamar yadda na faɗa ko kuma kalmomin kai musu madda a ko maddan yazidu ala sitta harakatin, madda za ta ƙaru akan harka guda shida, ya wuce harka shida ko. Ka lokacin Allahu akbar Allah ko ka ja, kaga an wuce harka ko harka shida, ba a wuce wannan ka'idar. Ka yi madda na kalimat ɗin, kalimatu al'azan, kalmomin kiran sallah, yazidu ala sita harkat, da zai ƙaru akan harka guda shida a ka'idar tajwidi ko. Wa huwa mukhalifun lima huwa muqarrarun fi ilmi tajwid. Yace wannan ya saba abin da aka tabbatar da shi a cikin ilimin tajwidi. Dukkanin madda duk tsawon ta ba ta wuce harka shida ko sai dai ƙasa kuma. Akwai alhajar ko akwai mai wacce ce zai zanto wannan mai alhajar wacce za ka yi mai sauri sauri ko akwai wacce za ka yi ta a hankali a hankali, akwai wacce take tsaka-tsaki, akwai ɗabi'i ko daga harka guda biyu take kasancewa. Kamar misali ƙala ko ƙala ja biyu ne kawai, gwargwadon hannu guda biyu ko ƙala guda biyu.
To sai ya zama akwai kuma madul wajib ko akwai madul jaiz, akwai musaqqal, mukhaffaf, alqalami, alharafi ko duk ga sunan a cikin tajwidi. To wannan kenan ko. Shi ma karatun Qur'ani sai ya ga wani ya zo wajen karatun Qur'ani ba daɗi ko ba tajwidi, kamar ka ci abinci ne ba gishiri, za ka ci ne dai kawai dan maganin yunwa. To haka in ka zo kana karatun Qur'ani ba tajwidi ake ci. Kana zuwa za ka zo kana karatu, akwai murya, akwai tajwidi ko. Ka kiyaye ƙa'idojin tajwidi shine abin da ake buƙata. Ba wai ka lankwasa muryar ka ba kuma ba tajwidi. Kaga ba zai daɗi ba, duk lankwasa muryar da zaka in ba tajwidi ba zai daɗi ba karatun Qur'ani. Wa taqrib, abin da ake nufi da taqribi shine taqdi'us sauti, yayyanka sauti. Allah ko ka yayyanka wannan sautin, wa tar'idihi, da kuma ƙawata shi, bi ziyadatil hasan, dan ya ƙara daɗi. Amma kuma a wajen wannan ƙawata shi kana munana wasu abubuwa, kana lahani, to shine taqribi. Wa qala Ibn Hazm fil Muhalla, Ibn Hazm ya faɗa a cikin al-Muhalla yake cewa bi sanadihi an Yahya al-Buka, daga sanadinsa daga Yahya qala yake cewa ra'aytu Ibn Umar, ya ce na ga Ibn Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da a gare su, ya qulu li rajulin, yana cewa wani mutum, inni la abda, mana inni la abghaduka fillahi, ya ce hakika ni ina kin ka saboda Allah. Saboda me? Sun maƙala li ashabi, sannan sai ya gaya mutanensa me yasa yake kinsa saboda Allah. Yace li annahu yataganna fi azani, domin yana ƙawatawa cikin kiran sallar sa. Ma'ana abin da yake nufi ƙawatawa irin wancan tadribin ko wanda yake ba ƙawata ya daɗi ba, wani abu ne da ake buƙata kai sauti mai kyau, amma an ka kiyaye ƙa'idoji. To amma shi wajen ƙawatawa sai ya caccanja abubuwa, alhamdu a mai da ita ainihin waye ko abubuwa wanda ya iya bambancewa ba. Akwai wani wanda muke karatu da shi, in ya zo shi kuma ha'un wannan kai ha babba ba a iya bambance ta, sai dai ya mata ha ƙarama, an yi an sai a hankali ba zai iya bambance ha ƙarama ba ko da kuma ha babba, kamar yadda ake cewa a ko wannan karatu na koyon baki na Hausa. To in aka zo ya zo faɗan ha alhakumu takasur ko alha ko alhakumu takasur, mai kuma alhakumu takasur ko kaga ha ce, to kaga ya canza ma'ana ko ma'ana ta canza gaba ɗaya. Kamar yadda za ka zo ka ce a minal jinnati ne ko, kamar yadda mun sha faɗa minal jinnati, kana neman tsari da aljanu, sai ka ce minal jannati, kai ana neman aljannar kai kuma neman tsari kake da ita ko minal jannati kana neman tsari da aljanna, ko minal junnati garkuwa kenan ko junna kenan, ko kuma ka ce a larabci ka zo ka ce bakarun ko menene bakar? Raƙumi ko wanda ya zamto bakar, Abubakar ko bakar. Sannan kuma akwai bikir, wanda kun san shi ko budurwa kenan ko. Akwai bukuran fa da sassafe ko bukuran, kaga mai damma ma'anarsa daban, mai kasara ma'anarsa daban, mai wannan fata shi ma ma'anarsa daban ko. To haka larabci yake, da ka canza sai ma'anar ta yi muni. To sai ki cewa yana bi annahu yataganna fi azani, domin yana ma'ana yana yin kaman waƙa a cikin kiran sallarsa, kamar yadda mutum yake waƙa. To shi yasa aka hana ko a karatun Alkur'ani ka zo kamar kana rera waƙa, ba a son wannan. Wa qala al-Iz, ma'ana al-Iz bin Abdussalam yake cewa wa yukrahu talhilu bil alhani al muharramat al mughayyirati li kalimat al azan. Yace an haramta abin da yake lahani bi alhanil muharramat, da lahanunnuka wanda suka zamto an haramta, al mughayyirati li kalimat al azan, wanda suke canja ma'anonin wannan kiran sallah. Wa talhinul Qur'an a'zamu isman min talhinil azan. Yace amma lahani a cikin karatun Alqur'ani shi yafi girma fiye da lahanin da zaka yi a wajen kiran sallah. Kaga dole sai mun kiyaye.
Mu koyi makharij ko makharijul huruf, dole ne ka san su. Kowane makharaj malaman tajwidi sun yi aiki ko alhalq gaba da suka ce akwai harafan da suke fita ko aqsal halq ko halq, akwai mai wasu halq, duka suna ko suna fita a zai zama akwai sanayatul uliya ko da sufula da shafatai, duk sun bambance harafan da suke fita na wannan ɓangare. To kai baka iya baka san wanda zai fita daga wushirya ba ko ta ƙasa ko ta sama, ko kuma wanda suke fita daga shafatain ɗinka, ko wanda yake fita daga abin da yake harshen ko wanda yake fita daga tsakiyar harshe ko farkon harshe ko ƙarshen harshe, maƙogwaron ma tsakiya ko can ciki aka sa. To duk sun fitar da harafan da suke fita har zanawa ko kamar wannan littafin na Kaifa Tahfazul Qur'an na Mustafa Murad, kaga ya kawo a cikinsa bayan ya kawo tajwid, akwai ulumul Qur'an, sannan akwai yadda za ka haddace Qur'ani, ya baka hanyoyi yayin da za ka haddace Qur'ani, ka bi matakin haddace shi, yayin da in ka haddace hadda za ta zauna, duk ƙa'idojin da yi in ka bi su kuma insha Allah da yawa wasu wanda suka bi wannan sun sami hadda mai kyau. To shine yake magana cewa an haramta, an karhanta yin lahani da lahaninnukan da aka haramta wanda suke canza kalmomin kiran sallah. Wa talhin alquran a'zamu ithman min talhin al-adhan, amma lahani a cikin wajen karatun alqur'ani shi yafi girman zunubi fiye da lahanin da za ka yi wajen kiran sallah. Qala al-Qasimi, Qasimi yake cewa la yajuzu talhin bil adhan, lahani baya halatta a wajen yin kiran sallah. Wa kaza tadrib, haka ma tadribi ko wancan magana da muka tadribi. Wa qala Sheikh Ali Mahfuz, qala Sheikh Ali Mahfuz yake cewa wa min al-bid'i al-makruhati, yana daga cikin bid'o'i wanda aka karhanta tahariman, wanda aka haramta, shine at-talhilu wa huwa at-tadrib, shine yin lahani, wancan tadribin din da aka magana ko ai at-taganni bihi, ƙawata wannan kiran sallah kaman kana waƙa, at-taganni kenan, algina waƙa kenan ko kana waƙa wajen kiran sallah, bi haisu yu'addi ila taghyir kalimat al-adhan, ta yanda zai kai ka haka kai ga ka canza kalmomin kiran sallah, wa kaifiyatiha, da yanayin yanda ake yin wannan kiran sallah din, bil harkati was sakanat, da wasu wasalulluka da sukun sukun da zaka kawo, duka tantance abubuwa. Haza ma al-ilmi istiba, ma'ana haza ma al-ilmi istiba bi tahsin sauti. Yace wannan duk da tare da cewa an san cewa mustahabi ne istibabu tahsin sauti, kyautata sauti ko wannan abu ne mai kyau. Wali zalika amara annabi sallallahu alaihi wasallam Bilalan an yu'adhina, saboda haka manzo Allah ya umarci Bilal da ya kiran sallah, saboda ni fakana sallah sallah ko kuma fakana radiyallahu an na da sauti, saboda shi Bilal ya kasance mai sauti ne, sauti mai daɗi kuma sauti wanda zai kai da waje mai nisa. Shi yasa manzo Allah ya ce je kai kiran sallah. Amma Abu Mahzura ko shi ma ya kasance a kafin musulunta wasu daga cikin kafirai sai suke iskili wajen yin kiran sallah. Sai ya ji wani ya kiran sallah mai daɗi, ya ce ku zo nan gaba ɗaya, ku zo, ku zo ku kiran sallah. Da suka zo yana ji ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har sai da aka zo wajen Abu Mahzura. Ya ce lallai sai manzo Allah ya ba da sautinsa, ya ce dinga yin kiran sallah. Shi ma yana daga cikin masu kiran sallah ko bayan Bilal akwai Abu Mahzura da kuma shi ne Abdullahi ibn Umayr. Eh, al'ama ko Abdullahi ibn Umm Maktum al'ama wanda yake makaho ne ko lokaci ya cika ko. To wannan shine a taƙaice. Za mu shiga kuskure na biyu insha Allah nan gaba, al'azanu sultani, azanul duki kenan. Za mu ji me ake nufi da wannan. Muna fata Allah madaukakin sarki Allah ka amfana da mu abin da muka karanta, wanda yake na kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya, Allah ka dace da mu, Allah ka sauƙaƙa mana kuncin rayuwa da ake ciki, Allah ka sauƙaƙa mana kamun ɗauki.
Sannan kuma wannan musiba da kuncin rayuwa da tsada, Allah ka sauƙaƙa mana, ka sa mu cika da imani baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.